Wannan lokaci suna Sadiq Salihu, wanda aka fi sani da Sadiq Kawoje. Insha Allah yau kuma na zo muku, yau ba application da zan ba, zan yi bidiyo akan application ba ne. Yau zan wata sanarwa ne, kuma zan faɗa akan wasu abubuwa. Ina so in fara koya muku hacking, menene hacking, ka san menene hacking, ka sani abubuwa da yawa akan hacking. Wasu da yawa suna fassara hacking shine cewa in ka iya hacking kamar ka Yahoo. Yahoo daban, hacking daban. Ba abin da ya hacking shine hacking ma in hasali in ka iya hacking za ka iya taimako ko wani abu, abubuwa da yawa. Saboda haka guda uku ne. Akwai wanda akwai black hackers, su ne irin da suke banna. Akwai red hackers, red hackers kuma su ne kamar 'yan sanda haka, sun fi aiki da jami'a. Sai kuma white hackers, su ne kuma irin normal, kamar a ce ka koya, to kai ka zama white hacker, baka mugunta, baka komai, sai ne kawai ka yi taimako. Bayan wannan na ɗaya kenan. Na biyu kuma zan nuna maka irin hanyoyin da ake bi ka sani haka da sauransu, da irin kayan aikin da ake amfani da su domin ka koyi hacking. It's better ka san kayan aikin da ake amfani da su a duniya wanda suka zama shahararru, waɗanda baka sani ba, duka akwai su a duniya wanda ake amfani da su a hacking. Na biyu kenan. Na uku shine menene zan koya, zan muku bayani kuma akan dark web. Da yawa watakila ka taba ji, wani kuma bai taba ji dark web. Dark web shine wani wuri ne, wani ko in ce ma wani matattara ne a cikin intanet wanda ake sai da duk kalan kayan da kake so a duniya, amma ba a bisa doka ba. So in wanda zaka san me dark web, kuma za ka ga ya ake shigan dark web, kuma ya za ka yi mu'amala da su, kuma ya za ka yi magana da su. Dark web da yawa akwai abubuwa iri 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 iri, ayyukan su suna da yawa, ba za su faɗu ba. Saboda hasali dark web, in ka san haka hasalin dark web, za ka iya zama ɗan daba a ƙarƙashin ƙasa. So ba za ka iya zama da irin, ba irin 'yan daban da ka sani a unguwanku, irin 'yan sara suka na a ba irin su ba. Irin wannan kana yin kasuwanci ne, amma ba a bisa ka'idan doka ba. Su dama dark web akan haka ne. Za ka yi kasuwanci da mutum, ka sai da mishi kaya ya siya, baka san shi ba, baka taba ganin shi ba. Shi ma hasili haka, ba wanda zai nemo ad number. Saboda hasili a dark web ana amfani da, kowa zai amfani da suna ne irin nickname. Za ga suna ne wanda babu shi. Kawai za ka iya rubuta duk sunan da ke so wanda kuma dark web hasili ba amfani da Gmail. No Gmail, no number, ba za ka sa ba. Ba kuma ba a yin hoto a dark web, ba za ka taɓa yin hoto ba. Duk abin da ya shafi abin da za a iya nemo ka a wantan, to dark web ba sa amincewa. Sai ka amfani da nickname, ka amfani da komai. Duk kasuwancin da za ku yi sai ne ku yi a ƙarƙashin shi a bitcoins, wallet Bitcoin za ku dinga tura kuɗi. Shine bayan ki ba a tracing. Kuma duk kalan kayan da kake so a dark web ana saida shi. Kowane irin kaya kake so, muddin su zama illegally, ba a samun su, ana samun su a dark web. Abubuwa da yawa. Amma muna koyar da irin wannan bidiyon ne just for education purpose. Saboda dalili shi ne yana da kyau a ce duniya tana ƙara waye, kana ƙara sanin abubuwa akan duniya. Shine alal misali, yanzu sai wani ya zo maka da wani abu, ya ce ma ai dark web ana kaza, ya je ya saka a cikin hatsari, kai baka san me ake ciki ba, baka san me ake komai ba. Haka irin wannan babu kyau, ka gani. Amma ka sani, kana ji abu ka ce eh to wani a ciki, sai ka ce eh to wannan fa zai iya jefa ni a cikin matsala. Kaga sai ka yi sauri, sai ka whip, sai ka fita. Saboda dark web yana da hatsari sosai. Dark web za ka iya ma in baka bi ka'ida ba yadda ake amfani da dark web, kana cikin dark web za ka iya ganin 'yan sanda ƙofar gidanku. To ka gani, to it's better irin wa'annan abubuwan ka san su. Da yawa za ga irin harkokin intanet da yawa an bar mu a baya. Za ga akwai abubuwan da yawa da ya kamata a ce mun yi nisa a kansu, mun san su ma tintini, mun wuce su. Amma zai ga har yanzu muna da ƙarancin ilimi akan irin wa'annan abubuwa. To shi yasa muka koyaushe muka ƙoƙari muka binciko muku wani abubuwan da za su muku, za ku san su. Saboda shi rayuwa kullum ƙara rayuwa kake, kullum ƙara tafiya kake. To irin wa'annan abubuwan koyaushe za ka iya fasanin, za ka iya faɗa kan abu. Amma kana arba akan abu, to dama ka san shi, ka san me ya kamata ka yi. Saboda irin wa'annan abubuwan za ga website ne ko irin wa'annan ƙungiyoyin za ga suna da yawa a duniya. Saboda ko ina Ko Anonymous da kake ji, Anonymous, Anonymous, ai duk suna ƙarƙashin dark web ne. Su kuma dark web ba a samun su a Chrome. Ba wai zaka je Chrome ba kawai da bayan searching dark web, ko kayan searching kawai za su nuna maka wani tarihi ne wanda je kana yi ka, kawai tarihi ne je kana yi ka. Al misali, kai ne ka tare ni, ka ce me sunanka? Sai na ce su a sunana kake son ka ji, kawai sunana Umar. Ko ya ce eh, a bashi sunana Sadiq. To ya kake? Yanci a to ni yanzu ina nake? Sai ce to ai daga Abuja nake. Shikenan, za ka a necessary abubuwa kawai da za a gan shi kawai irin abu je kana yi ka. Shi sa su browser su daban ne, komai nasu daban ne. Su browser da za ka yi browser da su daban ne, kuma browser su ba sa yin, ba ta yi saving. Kana fitowa za ta dawo fresh, za ta dawo sabuwa, ita ba ta aje komai. Shi yasa ko ka shiga dark web, ko ka shiga Chrome, ko ka shiga kowane irin browser banda Tor browser, to kowane browser ka shiga, in dai ba browser su ba, to ba za ka gane komai ba a bayanan su, saboda su a hasili akwai abubuwan da suke amfani da su wanda kai in baka san su ma sai ka ci kai wannan aikin banza, wannan ma just is negative, saboda ba za ka gansu abu ne mara amfani. To kuma wannan abun da ka rena kuma su ne shi, kuma su ne abu mai amfani, saboda abin da ka rena sai ka buɗe bayanai da yawa da shi. To irin wannan hakan is better a ce mu san su, ka gani, saboda yau da kullum kana internet, kana online, kana sauran. Kuma in kana sha'awan koyan hacking, wasu da yawa hacking yana musu daɗi a baki ne kawai, just sai aka ce hacking ne, ci kai ai na zama hakan nan kawai ne ba zan ga kawai zan samu kuɗi. Ba haka bane. Hacking kala kala, ko yanda ya danganta da yanda yake sa zuciyar shi da yanda yake tsarkaka zuciyar shi da sauransu haka. Saboda hacking daban, Yahoo daban, ba abin da ya haɗa su, hanyar su daban ne daban ne. To yanzu better a ce ka san su dai. To shi yasa muka koyo shi, muke yin gurin mu kawo muku irin wannan abubuwan, saboda ka san su. In kana sha'awa kawai za mu iya ɗaura ka a hanya, kawai za mu ci to ga hanyar da za ka bi, kai mu sauran sai ka je ka nemo bayanai. Dai za a je kawai za ka je ka nemi sauran bayanai, kai maka sai ka zama wani ikon Allah. Wata rana sai ka zama gwaska akan wani abu na abu. Sai nan kawai a ce in ana son abu aka ma magana, za ka iya san yadda za ka warware shi, ko kana ganin abu da yawa, ka san yadda za ka iya control ɗin shi. That is to haka wannan kenan. Insha Allah ba daɗewa ba za mu kawo muku irin wannan bidiyon insha Allah, daki daki bai daki, in Allah ya da. Kawai da abu da muke fata shine ku kasance tare da mu kullum, kuma da Allah ku danna mana subscribe, zakarwa ta fito ka danna all. Kuma wannan shine zai baka dama duk lokacin da baka daura bidiyo YouTube za su ringa sanar da kai kai tsaye. Wannan bidiyon ya burge ka, za ka iya mana like, za ka iya comment da sauransu. In akan kira da su tambayoyi da abubuwan da ya dace, za ka iya mana tambayoyi ta comment. Insha Allah za mu saurara kuma za mu duba. Mun gode sosai sosai. Sai mu haɗu next video insha Allah.